Sunna sake hannu ba sunna ba ne, ba sunna ba ne, ƙarya kuke yi. Awo, ba za a bai koyar da sake hannu ba. Duk littafin hadisi ka duba a sallah, abin da za a rawaito maka wata yumna ala yusra, ɗora hannun dama kan hagu, kuma shi Imam Malik ya rawaito. An fahimci wannan ba akwai da bai gane karatu ba. Aka samu wani malami su mara tsoron Allah mulki ne, sai kawo hadisi na Abu Ubaid, wai Abu Ubaid ya koya wa sahabbai sallah da ya yi magana ɗora hannun dama kan hagu ba. Ta yi magana sallah ba ma. To sai a kenan. In dai kace da yi magana ɗora hannun dama, ba bai magana sallah ba ma. To me yasa kace sallah? Tunda bai koyar da shi ba. Me yasa? Mu ka tambaye mu sai mu ce maka idan hadisi Abu Ubaid bai ruwaito ba, to wasu hadisai sun ruwaito, Abu Hurairah ya ruwaito, Mu'adh ya ruwaito, Jabir bin Abdullah ya ruwaito, da sahabbai da su ruwaito. To dan Abu Ubaid bai ruwaito ba sai me? Shi gare da sahabi. Akwai wani sahabi da gaba ɗaya ruwaito suna magana gaba ki ɗaya? Babu shi. Sai dai ka samu a can, wancan ka samu a can, wancan ka samu a can, in aka haɗa sai suna ta tsaya. Amma ba wani sahabi da ya ruwaito dukkan sunonin magana gaba ɗaya, babu shi. Ko daga jahilci ne mutum mai hadisi Abu Ubaid bai ruwaito ba. Abubuwa ne Abu Ubaid bai ruwaito ba wani hadisi, abubuwa ne wanda suna da yawa. Me yasa muke yi? To alhamdulillah, mu da muke yi, matasa suna karatu, suna ganewa. Sun fara fita da wannan gargajiya da wannan son zuciya, sun fara barin ta, sun fara koma zuwa ga sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban nasu ma ya rikice, sai ya yan siyasa, sai kare yan siyasa, wanda ya kawo ya rikice ya ingance. Wani malami suna nan yana kare yan siyasa, na ruwan ƙarshe. Kai spokesman ɗinsa ne, kai ne mai magana da yawunsa, na ruwan ƙarshe. Ina ruwanka? In ba lalacewa da dinkancewa ba, da son abin duniya, da son asali. Ɗan siyasa lalacecce, ya ci haramu, ya sa haramu, gidansa haramu, ofishinsa haramu, motarsa haramu, tafiyarsa haramu, kai da ka kare shi, kai da ka kare ɗan siyasa. Kai, Allah wani rana kai lalace. Da kuma dawa ya gani gida ana lafta masa kaya ce, Allah wani rana kai lalace. Ka kare ɗan siyasa? To ka ce me? Kai, Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Kana nasu yu'maruna an yada'a ar-rajul al-yad al-yumna ala zira'ihi al-yusra fi salati. Sahabbai sun zarce malaka yana umurtar su su dora hannun dama akan hannu idan suna sallah. Kana Abu Hazim, Abu Hazim wanda ya rawaito wajen sahabi da ya rawaito, ya ce la a'lamu illa yanmi zalika ila nabi. Yace wannan hadisi da ya ce yu'maruna, ana ne ba kowa yake nufin manzo Allah yake nufi, shi ne ke umurnin. Sai sa na fasara cewa manzo Allah yana umurni kawai, ba ana umurtar su ba, manzo Allah yana umurni. In ka ji an ce a Qur'ani an umurci mutane, to Allah ne. In a hadisi ka ji an ce an umurci mutane, to manzon Allah ne. Don ba wani umurni sai su. An gane wannan? Daga Allah sai manzonsa. Inal hukmu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iyyah. Ba wani umurni sai Allah. An fahimci wannan? Daga duk Qur'ani da ya ce an umurci mutane su yi kaza, to Allah ne. Duk hadisi da ya ce an mutane su yi kaza, to manzon Allah ne. Haka ka'ida take tafiya ta usuliyya. An gane? Al'amiru huwa Allah fil Qur'an, al'amiru huwa nabi fi sunnah. Fahimtum? Tayyib. Mu je gaba. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Wa an Musa bin Umair al-Anbari wa Qais bin Sulaym al-Anbari qala, wato hadisin haɗin gwiwa ne, haɗin gwiwa, qala su biyu kenan suka ce haɗin gwiwa ne. Dasana Alqamatu bin Wa'il an abihi qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam idza kana qa'iman fi salati qabada biyaminihi ala shimalihi. Rawahu an-Nasa'i. Rawahu an-Nasa'i daga Nasa'a garinsu. Da Ibn Umayr al-Anbari da ɗan uwansa da Ibn Sulaim shi ma al-Anbari suka ce Alkamata bin Wa'il shi ma daga babansa, babansa sahabi ne, ya ce na ga manzon Allah idan kana qa'iman bis salati, idan manzon Allah ya tsaya yana sallah, qabada bi yaminihi ala shimali, yakan riƙe hannun damansa akan hagu ne, haka kenan, haka qabdu. An gane haka, an gane ce da ya riƙe nan sunna ne, in ka zo kai haka shine wani. An gane, duk sunna ta zo da shi.
An gane? Hadisi na farko wani hadisi na biyu ba kan duk suna tabbata shi, amma ba ta zo da sake hannu ba. Babu ko ga hadisi ba har yanzu da ya inganta da wani wanda ce ya sake hannu a sallah, ko ba gani ba. Mun kuma ci a nuna mana har yanzu an kasa, sai kame kame. A hadisi musibu salati bai ruwaito ba. A'a, hadisi musibu salati akwai wani da ma da bai ruwaito ba, bai ruwaito da sallama ba. Me yasa kai sallama? Me yasa? Sunnoni ka suna nan burcin bai ruwaito ba, du'a yin su tayi bai ruwaito ba, tahiyya bai ruwaito ba, salati annabi bai ruwaito ba. Me yasa kake yi? Tasbihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi bai ruwaito ba, subhana rabbiyal azim bai ruwaito. Me yasa kake yi? Me yasa kai dan gargajiyar Jos? Me yasa kake yi? Wato mutane ba su wanci addini ba ne, ba su wanci sai suna take ba ne. Sunnan manzon Allah ba a fahimtar da hadisi wani mutum guda. A ɗauko can ne, a ɗauko can, a ɗauko can, za ka haɗa su suna ta tashi. Ba wani sahabi da bai rubuta cikin kin abulan manzon Allah ba, babu shi. Za ka samu ya rubuto wani abu da ya iya rikewa, wani kuma bai iya rikewa, wani ya rubuto. Haka sallah, ba wani hadisi sahabi ne zai da rubuto sun sallah manzon Allah wani, babu shi. Kowa ya rubuto abu da zai iya rikewa. Kaga an ci a can, an ci a can, an gani a can, an gani a can, an ɗauko a can, an ɗauko, to sai suna ta tashi. Da amma da ke su gaggu ne, sai suna so sako wai wasu sahabi ne wai ya ruwaito. Don sahabi ne ba za mu ci ai hadisi kaza wai ruwaito ba. A'a, me kake nufi? Don shi ne ruwaito, wani ya ruwaito. Kuma man hafiza hujjatun ala man ya hafaza. Wanda ya haddace kiyaye hujja ne, wanda bai haddace ba. In wani sahabi ya kiyaye haddace, dole bai haddace ba. Hujja ne kawai bai haddace. Me yasa bai haddace ba? Rashin haddace ko sai ana ne haddace. Rashin sani ka sai ce ni ban sani ba. Yanzu ko a ilimi aka ce duk abin da ban sani ba, shi ke ce kowa ma bai sani ba. Na yi adalci? Kai duk abin da ban sani ba, shi ke kowa bai sani ba, ka yi adalci? To haka sahabbai suke. Wani ya san wani abu, wani bai san wani abu ba. Wani ya san wata sunna, wani bai sani ba. Lokacin da manzo Allah ya faɗi sunna, wani sahabi baya nan, ko bai da lafiya bai zo ba, ko ya tafiya bai zo ba, ko manzo Allah ya faɗa gida da shi ko baya gida, ko manzo Allah ya faɗa wajen yaƙi shi bai je wajen yaƙin ba, ko manzo Allah ya faɗa kasuwa da shi bai je kasuwa ba, to sai ya kuma shi ke wanda ya je kasuwa ya ji zai zama jinsa a banza, wanda ya je wajen yaƙin ya ji zai zama jinsa a banza, matarsa ta ji a gidansa ya tafi a banza dan kai baka ga wani sahabi bai ji ba. Wannan wani dinganci ne, wani dinganci ne ya rashin fahimtar addini. Allah ya sauwa, Allah ya sauwa, Allah ya gane mu. Rawahu Nasa'i, Imam Nasa'i ya rawaito shi. Wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala qultu la anzuranna ila salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kayfa yusalli, fa nazartu ilayhi fa qama fa kabbara wa rafa'a yadayhi hatta halata bi uzunayhi, ثم وضع يده اليمنى على كفه اليسرى والرسغ والساعد، فلما أراد أن يركع رفع يديه مثلها. قال: ووضع يديه على ركبتيه، ثم لما رفع رأسه رفع يديه مثلها، ثم سجد فجعل كفيه بإزاء أذنيه، ثم قعد وافترش وجلس اليسرى ووضع كف اليسرى على فخذه وركبته اليسرى، وجعل حد مرفقه الأيمن على فخذه اليمنى، ثم قبض سنتين من أصابعه وحلق حلقة، ثم رفع إصبعه فرأيته يحركها يدعو بها. رواه النسائي. Wannan Imam Nasa'i ya rawaito. Wannan hadisi abin da ke cewa ba daga Wa'il ibn Hujr, Allah ya kara masa yarda, ya ce wata rana nace wallahi sai na dubi yadda manzon Allah ke sallah, la'anzuranna ila salati rasul, wallahi na yi alƙawari sai na dubi kaifiya da suba yadda manzon Allah yake sallah na haddace. Kai da yusalli, sai na kalli yadda manzon Allah yake sallah. Yace fa nazartu ilai, sai na zuba idanu ina kallon manzon Allah lokacin manzon Allah yana sallah. Fa qama fa kabbara, ya ce manzon Allah ya fara yin kabbara harama. Kun san bayan ya kama ya ke yi kabbara harama. Fa qama fa kabbara, sai manzon Allah ya tsaya. Kun san tsayuwa da bai yi kabbara harama ba farilla ne, tsayuwa da bai karanta Fatiha ba farilla ne. Fa qama fa kabbara, sai manzon Allah ya tsaya daga can da sai ya kabbara. Bayan ya haka, wa rafa yadayhi hatta halata bi uzunayhi. Manzon Allah ya yi kabbara, ya daga sai suka daidai da kunnensa haka.
Bai duk ta zo haka, in kai daidai nan yayi, in kai daidai nan yayi. Mu duk abin da suka tafi shi ba ma ja, yi kawai muke yi ido rufe. Mu abu bid'a ne ba muke kyamarsa, amma da kace manzo Allah yayi kuma ya mutu a kai kuma ya koyar, ala rasu wal aini, za mu ji, za mu an bayyana wannan. Domin da ya ce da ya kalli manzo da ya ga manzo da ya zo kabbara, sai da daidaita yatsunsa daidai kunnansa, hazata, wato hannunsa guda biyu ke suka yi daidai. An fahimci wannan? Ko ga da sallah ya ce an gani dai. ثم وضع يده اليمنى على كفه اليسرى والرسغ والسائل. Bayan ya kabbaran harama, ya daga hannunsa da kunne, sai dora hannunsa na dama akan hagu ne haka. Da za a fi da wannan sahabai da wanda suna suke ta ruwaito sun sallar manzon Allah, amma yan gargajiya suka ƙi, suna nan goyon bayan su saboda kyamar sunna. Kuma a lokacin suna cikin baki suna Ahlus sunna, a Ahlus sunna ba ne ba wani Ahlus sunna wanda bai bance ku ba. A mun zama ba ruwan sunna, gargajiyar ku kawai kuke, kuma alhamdulillah ana gane ku yanzu, an gane ma yawa dukan sunna suke da sunan sunna. Yawwa, daga mutum ya ce magana ya ɗora hannunsa na dama da damtsansa a kan menene na hagu. Yawwa, ya ce falamma arada an yarka'a rafa'a yadayhi mislaha. Babu da ya karanta Fatiha, ya karanta sura, lokacin da ya zo da ya ruku sai sake daga hannunsa, Allahu akbar, sai ya ruku gwargwadon yadda ya ne a kabbara harama. Rafa da ne mislaha, kwatankwaci da kwatankwaci. An gano wannan kenan sunna ce in ka gama karatun Fatiha ko ka hada da sura, in ka zo tafiya da daidai ko ka daga hannunka. Yan gargajiya ne su ba sa wannan, ba sa yi. Me dalili? Wai ba bai ruwaito ba. Ƙarya kuke yi, ma ba ya ruwaito. Ƙarya kuke yi, ya ruwaito. In ba ku gani ba, ku zo ku nuna mu. Ƙarya kuke, ya ruwaito. Ko dai ba ku san kuna kyaman yi ne kawai. Su ba ka sani banda malikiya ta magaribiya ba ba suka sani. Kaga malikiya akwai magaribiya, akwai madaniya, akwai Makkiya, akwai iraqiya, akwai misriya. To su ma malikiya kawai da tsabar dakikanci da inganci ta magaribi suka sani. Malikiyar Algeria, malikiyar Tunis, malikiyar Libya, malikiyar Morocco. Amma duk wanda suka yi malikiya suka yi rubuce-rubuce da Makka da Madina da Masar da Iraki, duk wasu ma littafan su ba, ba sa ma zuwa. Sun tsaya littafan su kawai da hankali, kawaidi, ishini, arabere, ishimawi, Izziya, risala, muktasar, da kuma da waɗannan magana masu rubuta suka sani. Wannan kuma ko ne ka samu ba Misiri ne, ko ba a Tunisi ne, ka gani, ko ba Tunisi ne, ko ba Iraki, ko mene ne, ko dan Morocco ne, ko dan su suka rubuta wannan littafin, ko ba Misiri ne. Amma ga manyan-manyan malamai nan da suke bin malikiya a Iraki sun yi rubutu, a Madina sun yi rubutu, a Makka sun yi rubutu, ƙasashen duniya duk ba san da littafin ba. Wani lokacin suna dukan malikiya ba musamman malikiya ba ce. Saboda ne, saboda su karanta wannan littafin ba. A'udhu billahi. Allah ya raba mu jahilci da rashin fahimta. To malikiya ma ana zaki ce kice kice malikiya ma shi akwai gida, akwai mai gida. Malikiya ma tana zaki ta ne. Oh, wato malaman da kuka yarda da su suka yi rubuce rubuce a malikiya ita ce malikiya. Malaman da kuka yarda da su ma sun ma yi malikiya ne, sun yi rubuce rubuce, shi ma ba malikiya ba ne. Yan malikiya nawa suka rubuta sallama biyu? Nawa suka rubuta wani biyu na da su kuma shi suka mutu? Imam Malik ba shi ya mutu. Shi kansa wani tafiya ne. Kai, Allah ka raba mu jahilci da son zuciya. Eh, Allah ka raba mu jahilci da son zuciya. Wato malikiya ta magariba ta magrib ita ce kawai malikiya. Ko? Allah ya sauka, Allah ya sauka, Allah ya sauka. Qala wa wada yadayhi ala rukbatayhi summa lokacin da Allah ya yi kabbara ya tafi, sai dora hannunsa guda biyu akan gwiwarsa. Da ba shi ne suna ta rukuni. Kamar hannun da aka yi akan gwiwarsa guda biyu, dama akan dama, hagu akan hagu. An gane? Bayan ya tasbihi ka ne kuma da ne sai ka dago. Ai da kaga yana kawo mana cewa abin da ya iya haddacewa ne ya gani. Kun gane? To yanzu kun ji kabbara harama, kun ji an yi rukuni. Haka Ina suke? Bai gani ba ne, bai gani da magana ke sallah ba ne, bai gani ba ne? Ya gani, to me yasa bai ruwaito? Iya abin da zai iya tunawa shi ya ruwaito. Ya fi samu sahabi ko duk waɗannan ya tuna da su ya ruwaito. Ko ba gane da abin yake ba ne? Gashi ce la'anzuranna ila salati rasul, ya ce sai na ga yadda manzo Allah ke sallah, wa kayfa yusalli. Kuma gashi ba da ruwaito. Ya magana kabbara harama, ya magana daga hannu da kabbara harama, da ya zo sai magana menene? Sai ya magana dagowa, ya yi magana dora hannun dama akan hagu, ya yi magana ruku'i, ya yi magana dagowa daga ruku'i. To ina ga Fatiha? Bai ambata ba. Ina sura? Bai ambata ba. A cikin ruku'i subhana rabbiyal azim bai ambata ba. To kai dan gargajiyar Jos ya kenan? Sai wani ya ce maka kenan wannan ba sunna ba ne, tun da gashi ya ce zai kalli sallah, zai ga yadda manzo Allah yake sallah kuma ya ruwaito mana, kuma ya kalla ya ruwaito. To tun da bai kawo waɗannan abubuwa kenan ba addini ba ne ko a wajen kai na gargajiyar Jos, har kai gaba hujja da hadisin Abu Humaydi ko kuma da hadisin musi'u salati, ba za da bai bata sallah shi kake gaba hujja ko ba su ruwaito ba. Kai kuma abin da aka koyar da kai kenan ko shi malamin ka, dukkancin malamin ka ne koyar da kai, shi kuma shi kake koyar da mutane ko. Kai, Allah sawa. Allah man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Duk wanda aka yi zuwa ne ba da mutum ya da ba mai addini. Domin kowane sahabi wani mutum ko bai ruwaito Fatiha ba, kusan Fatiha farilla ne. Ko bai ruwaito sura ba, kusan sura ne sunna ce. Ko bai ruwaito tasbihi ba, subhanallahi, mu mun san sunna ne saboda wani ya ruwaito. Man hafiza hujjatan ala man lam yahfaz. Ko ba gane wani wanda ya haddace ruwaito hujja da wanda bai haddace ba. Wannan ita ce ka'ida. An gane wannan? Dai mu je. Yace wa wada'a yadayhi ala rukubatayhi. Da ya ruku'i, yana cikin ruku'i sai dora hannayensa kan gwiwarsa, dama kan dama, hagu kan hagu. Wani mana hannunsa na hagu ya dora kan gwiwarsa ta hagu, hannunsa na dama ya dora kan menene? Gwiwarsa na dama. Wannan shine siffa, shine kafiya da ake ruku'i. An gane wannan? Dai ya ce falamma rafa'a ra'sahu rafa'a yadayhi mislaha. Lokacin da manzo ya dago daga ruku'i din ma sai sake daga hannunsa kwatan kwacin yadda ya daga da ya je ruku'i. A yi kaga duka sunna ne, in ka gama karatun Fatiha ko gama sura da kai ruku'i ka daga hannunka daidai kunnanka, sannan ka dago ba ka daga hannunka. Wajen tafiya ne ba a ne ba a daga. In za ka tafi sujada wani sunna ba ta zo da shi ba. An gane wannan? An gane wannan ce? Amma wajen da tafi ruku'i ba a daga. A daga hannu. In an dago da ruku'i ba a daga. In da tafi sujada ba ba a daga. Wallahi mu da wajen sujada ma ba da tafiya da daga da mu daga. Idan mun yadda muka shiru sunna ne. An fahimci wannan? Dai. Falamma summa lamma rafa'a ra'sahu rafa'a yadayhi misla. Lokacin da ya daga kansa daga ruku'i ya sake daga hannunsa. Summa sajada, sai manzo Allah ya sujada. Ya nuna maka daga hannu da sujada ba. Kawai sai je sujada. Summa sajada, sai sujada. Faja'ala kaffaihi bi iza'a uzunaihi. To kaji nan, yawwa, kaji. Lokacin da ya je zai yi sujjada nan ma ya daga hannunsa daidai kunnuwansa haka. A wajen sujjada yana zaune. Ko da bai wani sai za ka ce hadisi ya zo wasu lokuta da akwai ruwa da ce wani lokaci a ayana yakan daga hannunsa in yana sujjada da kuma sujjada ya daga haka. Da ka shi wasu suna da wani lokaci ba kullum ba. An gane wannan? Yawwa. Kun gane da ake wani suna ko abin da makala ya yi shi daga lokaci zuwa lokaci, kai lokaci zuwa lokaci. Abin da shi fa mana diman da'ima, kai ma diman da'ima. Abin da ya bari, ka bari. Inda ya tsaya, ka tsaya. Inda ya tashi, ka tashi. Inda ya sarbarba, ka yi sarbarba. Inda ya gudu, ka yi gudu. Wannan shi ne bin sunna, ba wuce gona da iri ba.
Gaskiya.
A kun gane ake mai addini? Kamar mutum ya zo ɗakin Ka'aba, na ɗakin ka na wajen ɗakin Ka'aba, awwalul qudum, farkon zuwansa. Me ya kamata ya yi? Har waya sau uku, sassarfa sau uku. Ba za ka bar duka sab'at ashwat da bakwai duka yi ba. Ka saba ma sunna, ka zo da sabon abu, ka zo da bako, ka yi bid'a, dole ne in maza inda ya gudu kai gudu, inda ya sassarfa kai sassarfa, inda ya tsaya ka tsaya, inda ya tashi ka tashi. Wannan shi ne fahimtar sunna, ba wuce gona da iri ba. Domin ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Koyi aka ce ba wuce shi ba. Kun gane? Me aka ce a yi? Koyi ba ya ba, ba wuce shi ba. Ba a kirinki.
An gano nan dai mu je. Ya ce sun maƙa'ada da wani ya sujjada ya ɗauka sai ya zauna, shine qa'ada wa ibtarasha rijlahu yusra, sai iftirashi. Kun san akwai al-iftirash a sallah, akwai menene? At-tawarruk. At-tawarruk shine ka zauna akan duwawunka ya taɓa ƙasa, ka fito da kafarka ta dama haka. Iftirashi kuma ne ka zauna a kansu, ka kafa su, ka zauna a kai, shine iftirashi. To wannan tun da ya nuna maka sallah mai raka'a mai tahiyya biyu ne, to sallah mai tahiyya biyu, a tahiyya ta farko a yi iftirashi, a tahiyya ta biyu a yi tawarruk. Ko ba gani wani ko ba wani yaro zo ya nuna muku yadda ake mana, wani yaro ƙarami zai hawa ya nuna muku yadda ake tawarruk. Mujahid, zo ka yi a kan nan su gani. Hau kan nan, sai ka kallo nan su gani. Hau kan nan, kai iftirashi nan, ka kalli nan, hau kan nan. Yi iftirashi su gani. Yawwa, kun ga iftirashi, nuna musu. Wanda shine iftirashi a sallah ya zama tahiyya biyu, shine iftirashi. Kun gane? Waye bai gani ba? Shine iftirashi. Sai tawarruk kuma a tahiyya ta ƙarshe, ita tawarruk gani. To kun ga yana shi tawarruk. To wasu dubgangun duk zama haka suke yi, tawarruki suke. Wani da ke duk iftirashi yake, bai san sunna ta bambance zaman tahiyya da na farko da na biyu ba, saboda ko jahilci ko dubganci. Ko jahilci ko to kuma shi ne tawarruk sunna ne. A tahiyya ta menene? Ta biyu, ta ƙarshe. Allah ya ba mu albarka saboda. Kaga yanzu gashi yaro ya sani, amma ya zama kuma wanda ya shekara 70 ke san wannan. Inda kuma yaro zai masa wa'azi ya tun kafin a yi ubanka yana sa. To kafin tun kafin ubansa kana damuwa ne. Kana damuwa. Wanda bai san sunna ba damuwa yake. Ko ba damuwa yake ba? Eh, haka ne cewa.
Malam, Allah saka maka.
Allah ya saka da ina.
A nan ka koya mana tun daga Allah.
Dan da koya musu aikace tun daga kabbaran harama har zuwa sallama. Min at-takbiri ila taslim, suna koya da practical aikace. Amma wani yana ce yana cewa ai malam ba abin da ya sani sai raddi, bai koyar da addini ba. Ni nan akwai wani fanni a musulunci wanda ban karanta da shi ba, wani ba wanda hannu na ke kansa, wanda yana kai kansa. Har aikin hajji ya koyi shi practical yana aikace. Kai sai da muka yi kama mata koyi ta koyi yadda ake. Amma waɗansu sun samu makiya banda da raddi ba abin da suke sayarwa. Kai, Allah ya ji kan Buhari, Muslim, lokacin da ya fara zuwa nan, da ya ji da tabar da muka sanya ya ce, a lalle ma makiya sun yi aiki a kanka. Ya ce ba wani ƙasar da ake fitarwa sai na raddi. Duk wanda koyar da addini ba fitar ba. Ya ce sai muka ɗauka ba wani karatu da kake sai raddi. To makiya ne suke haka. Duk wani abu da kuka na addini sai suka toshe shi. To amma yanzu Allah ya kawo social media, abu yana yaɗuwa, sun san ƙarya aka gaya musu, an kai musu abu a juye, a kaikaice na tsarin makirci na ƙungiya da ƙungiyanci da yan ɗari musu. Ƴan ƙungiya suna da yan ɗari su ke wannan makirci. Amma yanzu ba wanda ya sa kan ni, a ba wanda ya sa kan ni. Kowa saƙo da kai masa kai tsaye, direct, ba ragi, ba kwaskwarima, ba editing. Kai tsaye. In muka yi raddi ya kai, in muka koyar da ibada ya kai, in muka koyar da tauhidi ya kai, in muka yi tafsiri ya kai, in muka yi fiqh ya kai. Alhamdulillah. Da kuma ba gidan rediyo aka ta yanke mana, yanzu ka yanke mana. Yanke.
Wane mutum?
Kun san shekara 20 na taɓa wannan hasashe ne, wala ni kawai wani hasashe ba wani ba. Na ce insha Allah akwai lokacin da zai zo da kuɗi ma za a neme mu je gidan rediyon mu wannan keken babu shi. Lokacin ba waya. To gashi ya zo.
Kuɗin ma an kai sai su dawo.
Ɗan ma an gama ba suka dawo da shi saboda yadda da su ma mai gurin ba sa son ji. Su dinga kaiwa ƙara har suka ce za su kona talabijin da Bauchi ana saka ne. Alhamdulillah, lokacin janar manaja Bala ya ce ku zo ku kona, ku zo ku kona, ku zo ku kona. Ya ƙi cire da lokacin da ya sa da muke ina caccakar su. Kansu ya yi zafi, suka ce za su kona talabijin da Bauchi. Ya ce dole ku zo ku kona. Da ba ya biyar banza ne, duk kurari ne. Duk kurari. Bara, muna yanzu sauran ka ce za su kawo hari, muka ce ku kawo kun isa. A sun san ce za su kawo hari, za ku kawo.
Sun sani.
Ai ga ya san gidan mai babban sanda, ku kawo mana. Ko gwamnan Bauchi da zai turo na 'yan sanda 100 ba, sai suka yi shiri. Wala sai suka yi shiri.
Hatta 'yan sanda kafin su ne suka ɗebo 300 sun sanar ba wani kan wata samu wani wannan bidiya kamar ba kuma ne kawo ne kawo mana za a samu tuma ita kenan kawai wani bidiya kawai kawo mana ne mutum kawai sha banza. A su 'yan sanda ma sun san gurin sai za su mai shiga wajen 300 suka zo an zuwa ci banza, to banza ba su samu ba, sai a koma gida. Wa kama Allahu al-mu'mina qitala wa kana Allahu azizan. Allah ya sarma da yaƙin ba yi ba. Shi bai so a yaƙin ba yi ba, yanzu ma sake tsokanan mu. Ya taɓa masallaci ne guda ba yi, to ba yi ba. Yaƙin ba yi da Allah ba da mu ba. Za ku yi da Allah, wallahi za ku yi da Allah, da Allah za ku yi. Wa kama Allahu al-mu'mina qitala, mu dai kan ba yi da mu ba.
Ka karanta kuma an yi aiki da shi.
Ya ma makara ba, wallahi yanzu duk wanda ya ce ya yi wannan da'awa ya makara, wallahi ya makara, too late. Yanzu ba magana ko ce ake ba, ba magana kalma ke ba, magana a cikin duniya ne. To wala ya ta ko yau na mutu na bar baya, kuma su ma sun yi su takura ka. Waɗannan ɗaliban da za su iya samu sai su shiga maka na cikin wurin dire dole ka ya tara wanda da'awa ta fi ƙarfin ka, wallahi wallahi ta fi ƙarfin ka, ka makara, wallahi ka makara. Wake ya yi kure da mu ya makance yi, wake ya yi kure da mu ya makance.
Ci ga rashi.
Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Wabtarasha rijil yusra, da aka ba iftirashi ko aka ce iftirashi ka sani, na ce tawarruk ka sani. To shin sallah mai raka'a biyu ba da yake yi kamar asubahi, ai raka'a biyu ce, zaman tahiyya ɗaya, ita ya ake mata? Akwai sabanin malamai, wanda ce iftirashi ake mata, wanda ce jama'a mata tawarruk ake masa, amma mafi rinja malamai ne iftirashi ake mata. Iftirashi daga na ce iftirashi kun ga yaron da ya yi ana an gane?
Na'am.
Yawwa. وجعل حد مرفقه اليمنى على فخذه اليمنى. Nan ya ɗora shi haka lokacin da yake zaune, ba haka ake baka cikin ka nan ɗin kai za ta ina ne ƙarshen cikin haka. Wato ba ka shimfiɗa hannayen ka kan ke nan cinyar ka lokacin da kake zaman tahiya. Kun gane wannan? Dai. ثم قبض اثنتين من أصابعه وحلق حلقة. Haka kenan. Nan kun ga yadda suna, kun ga tsakanin nan shi ne halka. Wannan kuma zai da haka. In kana tafiya haka kenan. Ko gani ba kun gani? ثم رفع إصبعه فرأيته يحركها يدعو بها. Ya daga yatsarsa, ga shi yana motsa ta haka, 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 sama da ƙasa. Ba haka ba, ba haka ba, ba haka ba, haka. Yuharriku. Ko gani ba ne? Kida. Ba haka ba. Dan yawancin da ya haka suke.
Mana daga wannan gaba.
Eh.
Wayan sun sai su haka.
Wani sun kuma sai su yi kwanar da ya bidi'a ne. Bidi'a. Ba inda aka ce ga mutum ya kai wani haka da bidi'a ce. Ba ma sunna. Ka ga mutum ya kawai da hannunka. Da hannunka kawai. An gane wani kwanar ya su ba ma sunna. Ita kun shi bai ba da ba a gani ba a gane. Wa saurari karatu mun je da kila FM? Wa saurara? Yanzu ba ka saurara? Eh? Abubuwa da ce makarantar guda biyar. Da aka san su guda nawa? Biyar, 10. Muka ce duk wanda bai fahimci wannan ba, malami ba malami ba ne san addini ba. Ɗaya mu ɗaya daga ciki. Kai da ka saurara, gaya mu ɗaya daga ciki.
Na farko shine adadi.
Al'adad. Al'adad.
Duk ibada take da adadi, to dole ka zo da adadin ta, ba daɗi ba ƙari. A za a raka ne huɗu, in ka kai uku ko kai biyar, ka saba ma adadi kuma ka yi bidi'a ko ba sallar ba ita. Magariba da dawon raka ta wuce uku, in kai biyu ko kai huɗu, ka zo da sabon abu, ka saba ma adadi kuma sallar babu ita, ka yi bidi'a. Wa yake sa adadi? Allah da manzonsa. In suka saba abu adadi, azumin watan Ramadana kwana nawa ne? Wata guda, wata guda kawai, ko 29 ko 30. In ka kara ko ka rage, babu, ya ɓaci kuma ka yi bid'a. Ko ba gane wani ba ne? Duk abin da yake da adadi dole ka tsaya adadi. Amma abin da bai da adadi, ka yi iya gwargwadon ka. Da ka da ba da misali akan abin da bai da adadi, na ba misali abin da ke adadi. Sai na biyu, sai ne waye da kawai biyu kuma da na faɗa ce waye? Eh, makani yana ƙarshe, ga wani makani, ga wani makani, yana kuma sai mai kuma? Kaifiya, sifa. Ina ko ta kaifiya da Allah ya koyar da wannan ibada ko ya nuna ko manzo Allah, don ka saba mata kayan bid'a, ka fi sarrafa. Kaifiya. An tambayi manzo Allah, me yasa kake azumi ranar Litinin? Ya faɗa dalili. Sallah ya nuna yadda ake yin ta. Ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Kaifiya, sifa. Haji ya nuna yadda ake yi. Ku zuwa ni mana suka ku bayyana, ya nuna. In ka saba wannan sunna, ka yi bid'a, kuma ibada ta ɓaci. An gane wannan biyu kenan. Na uku, waye da gama abu na uku? Waye ya zama lokaci, alwaqt az-zaman. Idan ta shari'a ta saba abu lokaci ko zamani, in ka saba ka yi bid'a, ko ba karɓa ba, ta ɓaci. Sai da asuba ne sai alfijir ya keto, in ka yi ta gabanin alfijir ka yi bid'a, ta ɓaci. Ko lokacin ta fita ka yi bid'a, ta ɓaci. Ramadan da shi ake yin sa, wani lokaci ake yi azumin watan Ramadana? Cikin watan Ramadana. In kai Shawwal ya ɓaci, kai Sha'ban ya ɓaci, kuma ka zo da sabon ko ba karɓa ba. Aikin hajji a wani shekaru ake yi? A wani watan yake? Zulqa'da, Zulhajj. In kai ba a wani watan aikin hajji ba, ai ka zo ka yi bid'a, hajji kuma babu shi, ya ɓaci. Kun gane? Duk abin da ke da lokaci sai ka yi shi. Kun ja kuma wani to na huɗu, waye da gaba na huɗu? Almakan. Duk abin da ke da guri, shari'a ta ce a wannan ibada ga wurin da ake so ka yi. In ka je kai a wani guri ba wata ba, karɓa ba. Ina ke dawafi? A Makka. Ina ke sa'ayi? A Makka. Ina ke jifa? A Makka. Ina ke Arfa? A Makka. In ka je Senegal ko Morocco kai ka ɓaci, ka zama ɗan bid'a. Ko gane ba? Ba dawafi a kabarin Inyasi, ba a zuwa wurin sa. Don shari'a ba ta ce a je ba. Ina ta ce a je dawafi? Makka. Sa'ayi a ina yake? Safa da Marwa. Jifa ina yake? A Mina. Tsayin Arfa ina yake? A Arafa. Kwana a ina yi da daren Arfa, ina yake yi? Muzdalifa. Haka duk inda shari'a ta sa wuri, in ka saba wani wurin ka yi bid'a ko ba karɓa ba. Abubuwa da kenan huɗu, to sai na ƙarshe, waye da gaba na ƙarshen? Wanda ya bibiye mu. Waye ya bibiye mu? Ha. Kai ɗaya ne kawai? Wai ba ku da manyan wayoyi ne? Ilimi yana ba yana ƙwace mu. Tab. Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku. Ala ma hadi qawmi innahum la ya'lamun. Tab. A, ko da yake kila an kwana biyu ba a yi
Ai malam, kwana biyu ne ba a yi, ko ni ne yau na gani ne.
An kwana biyu ba a yi ba. Yanzu wannan karatu ma wasu san da yi shi ba. Ya ga masallaci ya cika ta ba sani ba. Ba kuma sanar ba. Kawai kwatsam. Kun san dama ne ran da ba sanar da karatu ba ya fi zafi. Sai da take nan kuwa surprise. Allah, wani lokacin ba sanar da ya fi tafiya. Eh, don kai asara. Eh, shi ne na biyar, wa ya jira? Alhala aw sabab. Alhalatu aw sabab. Idan magana ya wani wata ibada saboda wani sababi ko wani hali, to kai ma ya ka samu wani halin ko wani sababi kafin kai. In babu wani sababi kai ba yi ba, ba karɓa ba. Misali yanzu magana ya rage sallah ya kasau. A ina yayi? Wajen tafiya. In ka rage sallah a gida, da karɓa? Ta ɓaci. Ta ɓaci. Ba ka da sababi sai kana tafiya. Manzo Allah ya hana sallar jami'i, sallah kai ta lokaci guda. Saboda me hana? Dalili. Kai ma ka samu wannan dalilin kai yayi. In ba wannan dalilin ba, ibada ta ɓaci. Manzo Allah bai da lafiya, aka ciyar a bayansa. To kai ma limamin ku bai da lafiya, sai a ciyar. Amma limamin ku da lafiya ba, Za a ciyar ka zo da sabon abu, ka yi a halin da ba shi ne halin da manzala ya yi ba, ka yi ba a sababin da manzala ya yi ba. An fahimci wannan? Wannan shi ne abin da shi.
Ba da lada.
Ba abin da bai gane ba ne. Da mu je karatu. Wannan mun da yake baye ne. Na'am.
Daga ta nan bayan.
Ya gaba ne, gaba ne, har da gani. Yawwa. Oh, to za mu shiga matsala ta 101. Akwai lokacin mu shiga ko sai akwai ta matsala ta 100, mun gama da matsala ta 100 daidai. Za mu shiga ta 101 ne. In akwai lokacin mu shiga, ba mu sai wani lokaci mu ba wani taya. Sauran minti nawa? 9. Akwai tambayoyi ko babu? Babu tambayoyi, za mu kara. To shi kenan. To ku riƙe mana, ku sa makin. Za mu tashi matsala ta 101. Uminu bi anna qabda al-yadaini ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i huwa aqrabu lis-sunnah min irsalihima. Rasul dalilu min as-sunnah na da mu tashi. Wani wanda wani man sa karanta tambayoyi. Ya rubuta, karanta, karanta. Yau 20 da nawa ne ga wata ne? Da bakwai ko da 30 ne? A ɗaya ga wata ne. Ɗaya ga wata ne.
Sannan wani kamar kuka ne wanda ta kawo da su a game da cewa wai suna a wani gidansu ne, matar ta riga ta wanda shi ba ruwan da iyayensa, baya damuwa da rayuwar da yake ciki, baya kula da su saboda matan baya kula kowa. Sai kuma tana azabtar da shi. A in zai so kayan abinci ya kawo gida, amma sai abinci ma ba ta bashi. Sannan wata bai kwana ba a ɗakin ta. Kuma birni sam ya ƙi kula da shi saboda shekara da ke wata ta
A taƙaice wannan su je wajen masu rukiya a warware sihiri, sihiri kawai. Sihiri da mai hankali ba zai hankali cikin hankalinsa. Saboda ba shawara, je a warware sihiri ɗin. Yawa, wannan shi.
Ana kuma cewa wai a irin halin da ake ciki yanzu wannan na tsanani, wai da shari'a musulunci za a iya dakatar da yanke hannun ɓarawo har zuwa a cikin wani hali kamar da aka yi a zamanin sai na Umar radiyallahu anhu.
Kamar ba ka buɗe bakin ka, murya ta sosai. Maimaita mun da ke ka maimaita mun da kake cewa. Me tambaya?
Cewa wai za a iya dakatar da yanke hannun ɓarawo a yi wani
Mai tambaya ce yake wai halin da ake ciki na tsanani, za a iya dakatar da yanke hannu na ɓarawo a yanke saboda yunwa ko tsanani? Eh, a zamanin Umar, Allah ya kara masa yadda, da aka samu amul ramad, amul maja'a, shekarar da aka yi yunwa aka yi fari, to waɗansu sun yi sata wanda da ba a san su ɓarayi ba ne. To ganin wannan Umar ya yi ijtihadi nasa, ya ce wannan shekara an yi afuwa, ba za a yanke hannun ɓarawo ba. Amma daga baya da wannan hukunci ya fita, duk wanda ya sata kan yanke hannunsa. Kusan dama as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, da ɓarawo namiji da ɓarawo yanke hannunsa. Kusan Umar bai zai canja hukuncin Qur'ani ba. Wannan ijtihadi ne yayi, ganin cewa akwai waɗanda ba sana'a su ba ne dole ta sa su. Amma daga baya koma yadda yake a shari'ar musulunci. An fahimci wannan? To yanzu ma, to a yanzu ma ana yin hannu, ana yin hannu da lokacin tsanani ba za a yanke hannu a da wani ba yake haka na hannu ɓarawo. Yau ma kace da yanke hannu. To wani ya wata tambaya, bismillah, kafin lokaci ya kusa. Ya wata tambaya, mun gama da takarda, bismillah.
Kamar idan mutum ya zo zai yi taimama wajen babu turɓayan ƙasa, zai iya yi a nan wajen da aka yi siminti ko kuma?
Ba ka buɗe bakin ka da ci.
Wajen da aka yi mutum ya zo Yana son ya yi taimama. Wajen turɓayan ƙasa ba ya an yi bulo ko kuma tare yare ne ya taimama kuma yana son.
Inda ake so a yi taimama wuri ne ƙasa ko dutse a kai ake yi. Amma in duk wurin da baki ɗaya ba inda aka samu ƙasa ba wanda kai dutse, kai mafi nesa ba ko aka tare da kan komai ma kai. Don a darura ce da masu rati. Abu ne wanda kula masa fati. Amma in abu ne da aka samu turbaya ko dutse a kusa, shi da kai taimama kai ka ji wannan? Yawwa. Wani. Bismillah.
Malam, akwai dalili da ya wani dalili wanda ya sa za a ga wasu sun zo ruku'u sai su riƙe ƙwaurinsu maimakon gwiwa.
In suka zo ruku'u su riƙe ina?
Su riƙe ƙwauri.
Ƙwauri na?
Wajen
Ah, wannan yan bidi'a ne. Yan bidi'a ne. Duk wanda ya zo ruku'i ya ɗauki hannu sai riƙe ƙwaurinsa, wato singala da sauran yan bidi'a ne. Ba da magana da koyi. A ruku'i da ake sa hannu gwiwa shi ne kawai, ba wani ba wani. Na'am. Alaikum salam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Alaikum.
Maganar ka ne na 'yan gargajiyan Jos.
'Yan gargajiyar Jos.
Sun ci duka.
Sun ci duka, sun ci hayaki, sun fara cewa wai kowane ma kai duk ɗaya. Oh, yanzu ne zama duk ɗaya ko? Da muna kula mutane a masallacin ko sun dora hannun dama kan hagu. Yanzu da duk ɗaya ne ko? Da kuma mutane sun fara ganewa. Eh, yanzu duk ɗaya ne ko wanda kai duk ɗaya ne. Ƙarya ne, kuma ba duk ɗaya ba ne. Dora hannun dama shi ne sunna. Yawa, ba duk ɗaya.
Akwai semina ne da aka yi a Abuja.
Samina da aka yi a Abuja.
Dr. Jalo Jalingo ya gabatar da makalan kan rufe taro da addu'a bid'a ne.
Ya rufe makalarsa cewa rufe taro da addu'a bid'a ce.
Aka ambaton wanda ya mutu kullum, wanda ya assasa ƙungiya ya nuna bid'a ne. Sai aka ba wani babban malamin su ya yi sharhi kan makala.
Ya yi sharhi kan makala.
Da ya tashi sai ya ce to su dai ba su bar wannan ba.
Su dai Ba za su bar wannan ba.
Su Mahmud Gumi da su Sama'ila
Su a wani rukun su Sama'ila Idris, eh.
Su babansu ne wa'annan.
Ba ne wa'annan. Ba za su daina ambaton su ba.
Kwanan nan na ji shi yana ce
Sai gashi kwanan nan ka ji shi yana cewa rufe taro da addu'a bid'a ne. Amma da can samina ya ce ba za su bari ba. A to dama su 'yan son zuciya ne ai. Abubuwa nawa ne gashi nan suka ƙi bari. Sai 'yan son zuciya ne. 'Yan son zuciya ne. Amma in mumini ne kana abu na kuskure aka nuna maka, me ya kamata ka yi? Ka gyara. A gudu tare, a tsira tare. Ta ma su duk abin da ya yi musu daɗi ko suka tashi a kai ba sa barinsa. Abubuwa nawa ne ga sunan kurakurai ne sun ƙi bari. Allah ya sauwaƙa. Allah ya sauwaƙa. Time, bismillah. Ba komai a kanta. Yana ce matarsa ne ta rasu saboda rashin lafiya, ba ta yi azumi ko ɗaya ba na Ramadana, ba komai a kanta. Da ta warke ba ta rama ba, to nan ne magana yake. Amma tunda cutar da Allah ya ɗora mata ba ta warke ba, ba ta samu daman ta rama ba, ba komai a kanta, ko ba ɗora ma ka rama mata ba. Yawa, wannan shi ne. Yawa. Na'am.
Na malam, game da ruku'u.
Game da ruku'i.
Na'am, akwai wanda sun dago suke sake hannu, akwai wanda suke riƙewa.
Ah, shine karatunmu na gaba, shine ma matsalar mu ta 101 ita ce. Ita ce. Da haka Allah ya kai mu sati mai zuwa ka zo. Matsala ta 101 ita ce na yi magana a kai. Da wuya ka samu irin waɗannan matsalolin duk wanda ban tattauna a kai ba, dai wahala indai a sallah ne. Ka sati mai zuwa ka zo. Wani to ina ga zan ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A kira mana sallah.